Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da yaƙin basasar Syria a karo na biyu, inda a wannan karan za mu tattauna game da yanda ƙungiyar Tahriru Sham da sauran ƙungiyoyi irin su Ahraru Sham daga cikin ƙungiyoyin da ke mara masa baya suke ci gaba da ƙwace iko da wasu yankuna na birane na Syria, wanda ya haɗa da garuruwa da ƙauyuka, gami da wani lokacin ma kama wasu daga cikin sojojin Syria, wanda wannan yana faruwa ne cikin ƙanƙanin lokaci. Dandanan dandanan waɗannan ƙungiyoyi na tawaye suna ci gaba da cin tazara a cikin birnin Syria. Kamar da za mu ji yanda wato ƙasar Rasha ta yi lugudan wuta akan wasu daga cikin ƙungiyoyin tawaye kamar da ta yi a baya domin ƙarfafar Syria da taimaka mata. Haka zalika za mu ji yanda ainihin Amurka ta yi shagwabe ga Syria cewa ta yi watsi da shawarwarin da Amurka ta bata ko watsi da tsarin wato sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙarshe ta biwa Rasha da Iran suka kai ta suka baro ta. Hakan ne bai ga karyewa sojojinta a birnin Halab da sauran birane na Syria wanda 'yan tawaye suke mamaya. Haka zalika za mu ji yadda su ma sojojin Syria ɗin na gwamnati suke ƙoƙarin martani, ko mu ce suka yi martani mai zafi ga sassa daban-daban na 'yan tawaye, tare da yin wani irin mummunan gangami na sojoji wanda ba taɓa ganin irinsa ba domin afkawa wasu birane da wato 'yan tawaye suka ƙwace domin kwato su, irin su birnin Hama da birnin Homs. Duka waɗannan suna cikin muhimman abin da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Ba fata muke ba, ba kuma munantawa Allah zato muke ba. Ba shakka yaƙe-yaƙen duniya suna ba da hasken cewa duniya tana dab da ɓarkewa a yaƙin duniya na uku. Saboda halin da ake ciki yanzu, yankunan da suke zaune lafiya, zaman lafiya cikakke na dindindin a matsayin aminci, 'yan kaɗan ne. Su ma ɗin za ka ji cike suke da wasu badakaloli, ko dai na ciki ko dai na waje. Mafi yawan yankuna na ƙasashen duniya za ka samu ko dai wannan ƙasar tana faɗa da ta kusa da ita, ko kuma a'a da wannan ƙasa da ƙasar da take kusa da ita suna haɗin gwiwa wajen yaƙi da wata ƙasa wacce take maƙwabtaka da su, ko kuma ma wannan ƙasa akan kanta tana fama da wasu yaƙe-yaƙe da wasu fitintunu na cikin gida. A taƙaice dai duniya ta faɗa cikin yaƙi da rikici wanda yake nema ya barazana ga tsaron duniya baki ɗaya. Bayan kammala sulhu da aka yi na yarjejeniyar tsagaita wuta a kudancin Lebanon, a daidai lokacin da yaƙin Gaza bai dakata ba, a lokacin da Yaman bata daina kai hari akan Isra'ila ba, Amurka da Ingila duk da yake sun ɗan ja da baya sakamakon rashin nasara da hare-haren su suke yi na dartse Husi da kai hari, to amma kuma har yanzu dai yaƙin yana nan a matsayin yaƙi wanda Amurka da Ingila a koda yaushe suna iya kai hari a Yaman. Haka zalika a daidai lokacin da yaƙin Sudan shi ma can ya lalata Sudan, ya ɗaiɗaita ta, ya jefa ta a mawuyancin hali. Haka zalika a daidai lokacin da yaƙin Rasha da Ukraine ya ɗau zafi. Haka zalika a daidai lokacin da zaman doya da manja tsakanin Koriya ta Arewa da Koriya ta Kudu ya ƙara ƙarfi. Haka zalika a daidai lokacin da adawar ƙasar China da Taiwan ta ƙara girmama. Haka zalika a daidai lokacin da ƙasashe irin su Najeriya, Sudan, Chadi, Mali, Burkina Faso, Pakistan da sauran ƙasashe suke fama da rikicin cikin gida ko dai na siyasa ko na rikici da 'yan ta'adda. A daidai duka wannan lokacin ne yaƙin Siriya ya ƙara ƙamari, duk da yake shi ma na cikin jerin yaƙuƙuwan da ake fama da su a shekara ta 2023 zuwa shekara ta 2024. To amma yaƙin ya ƙara tsamari, ya ƙara muni bayan kawo ƙarshen yarjejeniyar a ko bayan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a ainihin kudancin Lebanon a yaƙin da Hezbollah suke yi da Isra'ila. Al'ummar Gaza na cikin mawuyancin hali sakamakon kisan kiyashi da rashin tausayi da Isra'ila ke ci gaba da yi a ainihin wato Gaza, har sai da ta kai ga mayaƙan Hamas sun fito sun yi magana cewa ya kamata ƙasashen duniya su duba irin makaman da Isra'ila take amfani da su, makamai ne haramtattu da an hana amfani da su, take amfani da su wajen yin kisan kiyashi akan fararen hula, tare da cewa dakarun Falasɗina na ci gaba da ainihin tafkawa Isra'ila mummunar asara na sojojinta da makamanta. To amma fa Isra'ila bata dakata ba wajen kisan kiyashi ga fararen hula. Yaƙin Siriya yanzu hankali gaba ɗaya ya karkata ga yaƙin basasar Siriya mai kama da yaƙin ƙasashe, ta yadda Siriya ɗin take nema ta zama wani dandali, wani fagen daga na gwabzawar ƙasar Rasha da Amurka da Isra'ila da Iran da Turkiya da ainihin sauran ƙasashe waɗanda ake ganin Suna da hannu a cikin wannan yaƙi, ko dai na kai tsaye daga cikin waɗanda aka ambata, ko ta bayan gida ta hanyar ba da tallafi. Ƙungiyoyin tawaye, ƙungiyar Tahriru Sham da Ahraru Sham da sauran ƙungiyoyi waɗanda suke mara musu baya, haka zalika wasu daga cikin mayaƙan da ake ganin na Turkiya ne waɗanda suka yi tarayya da su domin kai hare-hare akan gwamnatin soji a gwamnatin ƙasar Siriya, suna ci gaba da cin tazara a wasu sassa na birnin. A jiya a cikin shirin da ya gabata mun gabatar muku da cewa sun ƙwace iko da birnin Halab wanda suke kiransa da suna Aleppo, haka zalika sun ƙwace iko da birnin Idlib, ko mu ce wasu sassa na birnin Idlib, yayin da wasu rahotanni ke cewa sun ƙwace iko da wani yanki ne na birnin Halab, musamman yankin da yake da cibiyoyin gwamnati mafi muhimmanci a ma'aikatar tsaro, haka zalika manya-manyan filayen jiragen sama da ma'aikatu na gwamnati, yankin da yake da cibiyoyi na gwamnati. Amma dai mun gani a wasu rahotanni cewa sun ƙwace iko da duka birnin Halab kamar da suka ƙwace iko da birnin Idlib. To kuma ma dai a jiya Asabar mayaƙan na Tahriru Sham daga cikin 'yan tawaye sun kutsa cikin birnin Hama, sun kutsa a cikin birnin Hama, kamar da rahotanni suka tabbatar da cewa a yammacin jiya Asabar suka kutsa cikin birnin bayan sun yi mummunan gumurzu da sojoji na Siriya, ma'ana sojoji na gwamnati a ƙarƙashin gagarumin aikin soji wanda suka yi masa take da deterrent aggression, wato Rad'ul Udwan, dakatar da zalunci ko kawar da zalunci. Bayan kutsawarsu cikin wannan birni sun yi musayar wuta sosai da sojoji, inda ƙarshe suka karya sojojin Siriya, suka kutsa cikin unguwa mai suna unguwar Arba'in. Daga nan gurin sojoji suka janye manya-manyan tankokin yaƙin su, suka tsere suka bar musu wannan birni. Haka zalika tun daga jiya Asabar 'yan tawayen na Tahriru Sham sun ci nasarar ƙwace birane da dama waɗanda suka matsawa lamba, misali birnin Shehun da ke kudancin Idlib sun matsa masa lamba, sun ƙwace iko da wasu ƙauyuka na wannan birni. Daga baya suka sake komawa ƙwace wasu ƙauyuka da wasu garuruwa da ke ƙarƙashin birnin Hama. Birnin Hama wanda a halin yanzu gwamnatin Siriya ta lashe takwabin sai ta kwato iko da ƙauyukan da suka ƙwace iko da su a cikin wannan birni. Domin kuwa 'yan tawayen sun ƙwace ƙauyuka da garuruwa da dama wanda akalla yanzu zamu lissafo muku guda 12. Daga cikin waɗannan garuruwa da ƙauyuka sun haɗa da Taibatul Imam, sun ƙwace iko da shi. Sai ƙauyen Kafar Zita sun ƙwace iko da shi, sai Kafar Nabuda, haka zalika garin Halfaya, haka zalika Allatamina da kuma garin Soran. Duk da ke wannan garin na Soran Rasha ta musu ɓanna a ciki, kamar da zamu ji a nan gaba, ta musu ruwan wuta ta kuma kashe mayaƙan su da yawa. Haka zalika Qal'atul Madiq shi ma yana cikin guraren da suka ƙwace iko. Haka zalika garin Ma'ardis da garin Alhamimiyat da garin Tarmala da kuma Morak, duka waɗannan garuruwa sun ƙwace iko da su. A cikin waɗannan garuruwa akwai garuruwan da suke da muhimmanci irin su birnin Morak, a garin Morak wanda yake da wasu cibiyoyi na gwamnati da wasu gurare da suke da alaƙa da tattalin arziki na ƙasar. Duka waɗannan garuruwa sun ƙwace iko da su. Haka zalika sojojin Siriya sun janye daga wasu gurare da ke a yankin Homs. Garin Homs shi ma na daga cikin biranen da wato dakaru na tawaye suka kutsa kuma suke ƙoƙarin ƙwacewa, suke ci gaba da cin tazara. Ƙarshe dai bayan musayar wuta sojojin Siriya ɗin sun yi janye daga wani yanki daga wasu unguwanni na birnin Homs, inda ake cewa ma birnin ya faɗa, tuni ikonsa ya faɗa hannun 'yan tawaye, duk da yake wasu na cewa har yanzu sojojin Siriya ke iko da birnin, amma kuma suna cin tazara ne a cikin garin kamar da suke cin tazara a cikin birnin Hama. To hatta birnin Hama ɗin wasu rahotanni na cewa sun ƙwace iko da su gaba ɗaya. To dama sun ƙwace iko mutum da sun ƙwace cibiyar tsaro, sun ƙwace kaza, sun ƙwace kaza. Ƙasar Rasha ta yi martani ga 'yan tawaye inda ta bibi wasu ƙauyuka da suka ƙwace iko da su, ta yi musu ruwan wuta. Daga ciki akwai garin Soran da ke arewacin Hama wanda muka ambata a baya, inda Rasha ɗin ta aika da jiragen yaƙi suka yi wa 'yan tawaye ruwan wuta. Haka zalika garin Karkor da ke yankin Algab da ke yammacin ƙasar, shi ma Rasha ta je ta yi ruwan wuta akan 'yan tawaye. Haka zalika a garin Khan Shehun Rasha ta aika da jiragen yaƙin ta sun yi ruwan wuta akan wasu garuruwa inda sojojin tawaye suke. Haka zalika garin Morak shi ma ya fuskanci har-hare na jiragen yaƙin Rasha. Duka waɗannan garuruwa sun sha rugudan wutar jiragen yaƙin Rasha ne bayan 'yan tawaye sun mamaye waɗannan yankuna. A rundunar fararen hula ta tabbatar da cewa ainihin wato an yi martani ga waɗannan jiragen yaƙi na Rasha, inda 'yan tawaye suka harbo wani jirgin yaƙin Rasha. Sai dai a rundunar ta tsaron fararen hula ta tabbatar da cewa harin bai ritsa da wani farar hula ba. Bata faɗi komai game da me ya faru da jirgin ba, amma cewar ta bai ritsa da farar hula ba.
Ba a kashe wani daga cikin fararen hula ba, yana ba da hasken cewa sojojin Rasha sun mutu a cikin wannan jirgi wanda suka alakanta shi kai tsaye da hari, ba su ce ma an harbo shi ba, ma'ana sun kai farmaki akan wannan jirgi, wanda ma'ana hakan yana nufin sun harbo jirgin kenan. Cewa masu kallo, Allah muku rahama ya gafarta muku. Daga nan za ku fahimci cewa ainihin wato waɗannan ƙungiyoyi na tawaye suna da tasiri sosai, suna kuma ci gaba da cin tazara a cikin wato a cikin birane na Syria. Duk da irin wannan taimako da Rasha da Turkiya suke yi wa waɗannan suke yi wa ainihin wato gwamnatin Bashar Assad. To amma kuma ƙarshe dai kun ga yanda 'yan tawaye suke ƙara yin tasiri, suke ƙara cin tazara, kuma suna ƙara lasar takobin sai sun ƙwace iko da mafi yawan birane. Ga dukkan alamu 'yan tawaye sun ɗauko hanyar kifar da gwamnatin Bashar Assad. Sai dai Rasha da Iran za su sa ido su ƙyale? Ga dukkan alamu sai sun yi da gaske za su iya dirtse 'yan tawaye daga wannan yunkuri da suka ɗauko. Kanwa uwar gami, ƙasar Amurka na daga gefe tana yin shagube da habaici ga ƙasar Siriya, inda kakakin kwamitin tsaro na Amurka Sin Sebit ya fito yana yin wasu maganganu da suke nuni da wato ita kamar Siriya ita ce ta yarda da tsare-tsaren Amurka, shi yasa wannan abu ya faru da ita, inda yake cewa kwata-kwata babu hannun Amurka a cikin harin da 'yan tawaye suke kaiwa. Ko kula fa da wannan, ba maganar rami, me kawo maganar ba rami a wajen? Babu rami, me kawo maganar babu rami a wajen? A ɗabi'a ce tana da kaji an zo ana zargi an wani ne kisan kai, sai ce ba ni na kashe shi ba, ba ma a tambaye shi bai fara, to dole za a tsananta tuhuma a kansa. Da haka ya ce babu hannun Amurka cikin hararen da 'yan tawaye ke kaiwa kan sojojin ƙasar. A cewar sa, dogaro da Iran da Rasha da gwamnatin Siriya ta yi bayan facakali da shirin MDD wanda kwamitin sulhu na MDD na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi na a zauna lafiya a yi sulhu tsakaninsu da 'yan tawaye, watsi da wannan ƙuduri mai lamba 2254 da Siriya ta yi shi ne ya jefa ta a cikin waɗannan matsaloli, shi ne ya ba wa 'yan tawaye galaba a kan wato sojojin Siriya, cewarsa suka ƙwace iko da birnin Halab, aka karya sojojinsu, ake ci gaba da mamaye biranensu. A cewar suna ci gaba da bibiyar yaƙin, suna sa ido, kuma suna ci gaba da tuntuɓar mahukuntan Siriya. A taƙaice har yanzu suna tallata musu yiwuwar dawo da batun wancan sulhu. Ba shakka ƙasar Amurka tana da zagon ƙasa, tana da makirci kala-kala. Ina zargin akwai wato makircin Amurka da Isra'ila a cikin wannan yaƙi. Wani ɗan uwa a comment section yana ganin cewa Isra'ila ita ce mafi sharrin wanda yake cikin wannan yaƙi, ita ce babban wato shaiɗanin da ya kulla wannan yaƙi, ita ce akan gaba, ta haddasa yaƙin ne, ta zugo 'yan tawaye ne, ta fake da wata ƙasa ta zugo 'yan tawaye ta ƙarƙashin ƙasa da nufin karya tasirin Hezbollah. Tana so wato Isra'ila ta hana wato shigo da makamai ga kudancin Lebanon ga ainihin wato Hezbollah. Tabbas a baya biri ya kama da mutum, a baya kaɗan mun ambaci cewa wato Netanyahu ya zargi cewa daga Syria ake ba Hezbollah makamai. To haka idan haka ne, haddasa wannan fitina na nufin kamar yadda muka faɗi a baya, karya tasirin Hezbollah da Iran akan iyakoki, wanda hakan yana koma gabe wato hana shigarwa da Hezbollah makamai. Duka komai yana iya faruwa. To amma daga ɓangaren Turkiya, ita ma tana da tata kasuwar buƙatar wacce ba ita ce buƙatar Isra'ila ba. Isra'ila buƙatar ta a fili take, amma Turkiya buƙatar ta ba ta wuce buƙatu kamar haka. Buƙata ta farko shine yunƙurinta na kifar da gwamnatin Bashar Assad. Kowa riga ya san adawar da ke tsakaninsu. Erdogan ya jima yana so ya ga wato gwamnatin Bashar Assad ta kife, saboda adawa mai ƙarfi da take tsakanin ɓangarorin guda biyu, musamman akan Kurdawa. Wannan shine abin da ya shigo da Iran a cikin wannan fage, inda Iran ita ma zaman doya da manja yake kulluwa tsakaninta da Turkiya a wani lokacin, saboda yunkurin Turkiya na ganin ta kifar da gwamnatin Bashar Assad. Ba shakka ba za a taɓa shirya tsakanin Turkiya da Iran ba ta wannan fuskar, duk da kasancewar akwai ƙawance tsakanin su tun farkon fara kafa ƙasashen guda biyu. Ƙasar Turkiya da ƙasar Iran suna da kyakkyawar alaƙa da juna. To amma dai ta wannan dalili ana samun saɓani mai girma tsakanin su, duk da yake a lokacin da Amurka ta mamaye Iraki sun haɗa kai, suna ganin cewa matsala ce da ta shafe su gaba ɗaya. Haka matsalar diflomasiya take, maki yana iya zama masoyi wata ran, masoyi ya zama maki wata ran. Almuhim dai abin da nake so in kai gare shi shine buƙatar Turkiya ba shine buƙatar marawa Isra'ila baya ba. Ko da ku a ce ƙasar Turkiya tana da buƙatar kifar da gwamnatin Bashar Assad, Isra'ila ma tana da wannan manufar, to amma kuma kowanne siyasarsa ce take ɗibarsa. Da haka daga cikin manufofin Turkiya akwai kifar da Bashar Assad. Manufarsu ta biyu shine yaƙi da ƙungiyoyin ta'addanci waɗanda suke cikin Syria, irin su PKK. Wannan PKK ƙungiyoyi ne na ta'addanci waɗanda aka ayyana su a matsayin 'yan ta'adda, Amurka da Turkiya duka da sauran ƙasashe irin su Faransa, su Ingila sun ainihin hukunta su a matsayin, sun ayyana su a matsayin 'yan ta'adda. Ƙungiyoyi ne kamar na tawaye, ƙungiyoyi ne na fafutuka, amma dai ana zargin su da miyagun ayyuka na ta'addanci. An yi rikice-rikice a baya tsakanin Turkiya da Kurdawa, wanda daga baya ina zaton shekara ta 2012 aka samu sulhu aka tsakaninsu da Kurdawa. Ya kamata mu dan faɗaɗa bayani akan Kurdawa don mu fahimci wannan yaƙin, saboda kusan suna da tasiri a cikin yaƙin Siriya. Kurdawa kabila ce da take da yawan jama'a waɗanda suke suna daga cikin mafi yawan ƙabilu da ke zaune a Gabas ta Tsakiya. An ce adadin su ya kai akalla mutum miliyan 25 zuwa 30. Takwa suna da yawa. Sai dai abin takaici, Kurdawa ba taɓa ba su ƙasa a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta ba, duk da yunƙurin su na siga sun kafa ƙasa mai cin gashin kanta. Bayan yaƙin duniya na farko an yi wata yarjejeniya da ta amince da kamar Turawan Yamma bayan sun karya daular Usmaniya, wacce gabanin haka gaba ɗaya Kurdawa na ƙarƙashin ikonta ne. Kasancewar yankunan da Kurdawa take a gaba ɗaya suna ƙarƙashin a ƙasar Turkiyya ne gabanin Turawa su karya daular Usmaniya. Bayan sun karya daular Usmaniya shine suka kekketa yankin da Kurdawa suke. Kurdawa na rayuwa ne a wani yanki mai yawan duwatsu da ke makwabtaka da Turkiya, yake makwabtaka da Iran, yake makwabtaka da sauran ƙasashe. Bayan an karya daular Usmaniya, an karya ta, Turawa mulkin mallaka sun rusa ta a yaƙin duniya na farko, sai suka kekketa ta zuwa ga ƙasashen duniya. Wani ɓangare suka bar shi a Turkiya, wani ɓangare a Iran, wani ɓangare a ainihin wato Syria, yayin da wani ɓangare suka mika shi ga ɓangaren Armenia. Wannan kaso an yi shi ne duba da yanayin makwabtakar yankin Kurdawa da kowace ƙasa daga cikin waɗannan ƙasashen. Da haka a halin yanzu Kurdawa akwai waɗanda suke zaune a yankin arewa maso yammacin Iran, North West na Iran, yayin da mazauna Turkiya suke a South East, wato kudu maso gabas na wato Turkiya. Kaga sun fi makwabtaka da Turkiya ta wannan ɓangaren, shi yasa aka bar su a wato arewa maso gabashi na Turkiya. Daga Siriya kuma sun fi makwabtaka da Siriya ta arewa, sai aka wato suka kasance yankin su ya faɗa ɓangaren Siriya daga arewacin Siriya. Haka zalika a Armenia ma sun fi makwabtaka da ita ta fuskar arewa, sai aka bar su a matsayin wato yankin su ya koma a arewacin Armenia. Haka aka kiketa wato Kurdawa na Gabas ta Tsakiya. In banda haka ba iya nan suke ba, a yanzu halin da ake ciki suna da yawa a duniya, amma inda suka fi ko ina yawa shine cikin Turkiya. Akwai Turkawa a ainihin wato Kurdawa akalla mutum miliyan 11, ko mu ce sama da mutum miliyan 11, don wa'anci ana cewa miliyan 11,18,600 su ne mazauna Turkiya a halin yanzu. Haka sun fi yawa a cikin Turkiya, ko mu ce a arewa maso gabas na Turkiya sama da ko ina. A Iran, Iran ita ke mara mata baya, inda suke da akalla mutum miliyan 6.5 ko sama da mutum miliyan 6.5, domin suna da 6,500,709, duka Kurdawa ne mazauna wato arewa maso yammaci na Iran. Haka zalika a Iraki akwai akalla Kurdawa kimanin mutum 602,000. Haka dai haka dai har a ƙasashen Turai akwai su, har a Faransa duka akwai su a ƙasashe daban-daban. To abin da nake so in kai gare shi shine gurin da wato Kurdawa suke a Turkiya da inda Kurdawa suke a cikin Syria. Wannan shine shigo da, ko kuma da inda Turkawa suke a Iran, haka da inda suke a Iraki. Wannan shine shigo da Turkawa cikin wannan yaƙi na Gabas ta Tsakiya ta wannan fuska ɗin. To abin da nake so in kai gare shi shine bayan an yi sulhu da Turkiya da masu fafutuka na kamar 'yan gwagwarmaya na Turkawa waɗanda ake ce musu PKK, waɗanda aka ayyana su a matsayin 'yan ta'adda, wanda Turkiya ta sa su a matsayin manya-manyan maƙiyanta, ta kore su daga yankunanta, domin dalilin yaƙuƙuwansu shine ƙoƙarin kafa ƙasar Kurdawa. Duk lokacin da Kurdawa suka yunkuru za su kafa ƙasa, ana daƙile su ne tun bayan rusa waccan yarjejeniya. Kamar yadda ake wa 'yan Biyafara a yanzu a Najeriya, suna su kafa ƙasa mai cin gashin kanta, ba amince ba. To bayan an yi sulhu da su Kurdawa, an kori mayakansu, shine wasu da yawa suka fada cikin ainihin Siriya, tare da cewa a cikin Siriya ma akwai su. Sai suka samu goyon baya, ana zargin kamar Bashar Assad na goya musu baya domin karya Turkiya don su ci gaba da yakar Turkiya. To kun ji dalili mafi daga cikin manyan dalilai mafiya ƙarfi da suka sa Turkiya ta shiga yaƙin Siriya, domin a Siriya akwai PKK, waɗanda ƙungiyoyi ne na ta'addanci waɗanda ake ganin kamar suna fafutukar kafa ƙasa a cikin ƙasa ne, tunda dai inda suke ƙoƙarin kwatan 'yancin a Turkiya ya zama ƙasar Turkiya misali, banda wannan da wasu ayyuka da ake ganin har-hare na ta'addanci waɗanda suka yi a cikin Turkiya. Kaga kenan ba su mafaka a cikin Siriya kamar taimakon ayyukan ta'addanci ne da za su zama matsala gawa ga ita kanta Turkiya ɗin, domin a can ne suka fi fafutuka, duk da ke a wasu yankunan ma suna yin wannan fafutuka. To saboda haka daga cikin hikinkimin da suka sa a Turkiya ta shigo wannan yaƙi na Siriya, akwai yaƙi da 'yan ta'adda a Siriya.
Kamar yadda daga cikin dalilan shine akwai kare mutuncin Kurdawa da ke fuskantar tsangwama ko kwatar haƙƙin Kurdawa da ke cikin fuskantar tsangwama a Siriya. Wani zai ji abin kamar tanakudi, nan ga 'yan fafutuka an ce 'yan ta'adda ne, to nan kuma gashi an ce ana bawa Kurdawa kariya, ya kenan? Mun ce an yi sulhu a baya shekara ta 2012. Wannan sulhu da aka yi ya sa ƙasar Turkiya tana lelanta Turkawa waɗanda ba su ɗauki makami ba irin waɗancan. To amma kuma Turkawa mazauna yankin Siriya suna fuskantar tsangwama, duk da yake ita ma Turkiya a baya an zarge ta da ta musu irin wannan. To amma dai ba kamar yadda ake musu a Siriya ba. Sannan kuma na Turkiya ya riga ya wuce. A halin da ake cikin zu a Siriya, Turkawa suna fuskantar wani tsangwama, sama da mutum 300,000 na Turkawa ana ganin an haramta musu shaida zama 'yan ƙasa ma, ana kallon kamar ma ba 'yan ƙasa ba ne. Tare da yankin su an shigar da shi yankin Siriya, amma kuma ana ganin su a matsayin ba 'yan ƙasa ba, ba sa aikin gwamnati, hatta abin da ya shafi tallafin ilimi babu su a ciki, tallafin magani, abin da ya shafi lafiya duka babu su a ciki. Haka wasu batutuwa na rayuwa na yau da kullum suna fuskantar kamar haraje-harajen da ba ɗora 'yan ƙasa. To wannan ta sa ƙasar Turkiyya take ganin an zalunce su, take mara musu baya, tare da kuma tana yaƙi da ƙungiyoyin can na PKK na Turkawa wadda ta ayyana su a matsayin 'yan ta'adda. To wannan yana cikin dalilan zaman doya da manja tsakaninsu da Siriya, kuma hakan yana daga cikin dalilan da yasa suka Turkiyya take mara wa Tahriru Sham baya da sauran ƙungiyoyin musallahai waɗanda suke adawa da gwamnatin Bashar Assad. Da haka wannan kasuwar buƙatar ita ce ta shigo da Turkiyya cikin wannan yaƙi, ba mara Isra'ila baya ba. To sai dai idan Isra'ila tana so ta karya gwamnatin Bashar Assad, ita ma Turkiyya tana so ta karya gwamnatinsa, kowanne kasuwar buƙatarsa za ta kawo shi, za su iya samun haɗaka a nan gurin don kowa ya cimma tasa manufar. Wani zai iya cewa me zai hana Turkiyya ta duba maslahar Labanawa ta ainihin kimarawa Isra'ila baya don gudun kada Isra'ila ta karya Siriya, hakan ya tasiri akan Hezbollah? Ba za ta yarda da wannan ba, domin ita ma wannan kamar yadda kamar su suke kallon Isra'ila a matsayin barazana, kamar Hezbollah suke kallon Isra'ila a matsayin barazana, ko kuma ita Siriya take ganin Isra'ila a matsayin barazana, to haka fa ita ma Turkiyya take kallon gwamnatin Bashar Assad a matsayin barazana, domin za ta ƙarfafa ayyukan ta'addanci da abin da zai rusa ƙasarta, ya kawar da gwamnatin mai ci yanzu, gwamnatin Erdogan. Almuhim, a cikin batun diflomasiya akwai munafici da murɗa-murɗa da yawan gaske. Kasuwar buƙata takan haɗa makiya da masoya a fage guda. Idan muka duba a yaƙin Gaza, za mu ga cewa Iran tana tare da ta fi karkata ga Palestina tare da alakarta da Isra'ila. A nan kuma duk da irin ƙaunar da muke wa Rasha da ake ganin tana da san mutane, musamman abin da shafi ƙasashen musulunci, kamar ba ta goyon bayan abin da Isra'ila ke yi a Gaza, tana tsangwama ga waɗannan abubuwa, da kuma ta cin sabalar Amurka cikin manufofinta da dama da suke danna haƙƙin 'yan Afirka da Larabawa a Gabas ta Tsakiya. To amma a yanzu kaga tana da hannu wajen goya Bashar Assad baya wajen yaƙar wato ko me manufofin ita kanta Turkiyya din a cikin wannan ƙasa. Da haka akwai abubuwa da yawa da mutum ba zai hukunci da su ba sai ya nazarci abin, sannan kuma ko ya nazarta sai dai iya abin da ya sani kawai ya faɗa. Amma in banda haka akwai abubuwa ɓoyayyu da aka ce za a fito da su zai ci lokaci mai tsayin gaske. To saboda haka yaƙi yanzu ya ɗau zafi sosai a Gabas ta Tsakiya. Muna jin tsoro yaƙin Siriya kada a waye gari ya zamanto yaƙi a shamil, yaƙin da zai gani, wanda idan haka ta kasance Allah kaɗai ya san fitinar da za ta faru. Ya faru dai abin kamar wasa, gashi nan kuma yana ta ƙara muni, yana ta ƙara muni. Haka lamarin yaƙi yake, sai dai fatan Ubangiji Subhanahu ta'ala ya kawo aminci ya kuma kiyaye. Haka zalika 'yan tawayen na Tahrir Sham sun kai farmaki akan wasu sojoji na leƙen asiri akan wata cibiyar binciken su da ke kan gadar wato garin Kirbet. A wannan gada a daidai wannan gurin suna da wani shinge da suke yin bincike. Sojoji ne da suke saka shafi leman leƙen asiri na gwamnatin Bashar Assad suka kai musu farmaki a gabashin Dar'a. Haka zalika harin ya yi nasarar kashe mafi yawan waɗannan sojoji. Ba shakka musiba ta sami gwamnatin Bashar Assad a cikin waɗannan kwanaki. Bayan wannan kuma ma dai ƙungiya musallaha daga cikin waɗannan ƙungiyoyi na tawaye Ahraru Sham waɗanda ke marawa wa'ancin 'yan Tahriru Sham baya, waɗanda ake ce musu Aljeshul Watsani, sun ƙwace iko da wasu ƙauyuka da suka haɗa da ƙauyen Shamir da Fa'ana da ke birnin Halab. Haka zalika bayan gumurzu da sojojin gwamnati sun kama wasu sojoji guda uku bayan ƙwace iko da wancan yanki a yankin Koyaris da ke gabashin Halab. Haka zalika tun gabanin haka a ranar Asabar da ta gabata sun ƙwace iko da birnin a ƙauyen Altafriya da Alkabira da Tamuza da Tallal Maksur da kuma Rasmul Allam da wasu ƙauyukan kuma ma dai waɗanda suka yi kirarin ƙwace iko da su. Ba da jimawa ba dai, ba da jimawa ba.
Tahriru Sham sun sanar da ƙwace iko da birnin Safira. Wannan birnin sun sanar da ƙwace shi ne a yau ɗin nan, ɗazu ɗazu ba da jima ba, 'yan awanni da suka gabata suka ce sun ƙwace iko da wannan birni. Kenan yanzu suna da birane kamar birnin Halab da birnin Idlib da birnin Hama da birnin yanki na Homs, sai kuma wannan birni na Safira. Duka sun yi iƙirarin ƙwace iko da su ko kuma ƙwace iko da ainihin wasu yankuna. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, haka wannan jarrabawa ta faɗawa Bashar Assad. Haka wannan jarraba ta faɗa wa gwamnatinsa, kuma ga dukkan alamu waɗannan ƙungiyoyi sun ɗauko hanyar kifar da gwamnatinsa. Sai dai a ce kawai illa ma sha Allah, duk da irin ƙarfin tallafi da yake samu daga Iran da mara masa baya da ƙasar Rasha ta yi. To amma dai mun ji abin da Amurka ta faɗi, ta kuma faɗi dalilin faɗawarsa cikin wannan matsala. Amma ga dukkan alamu Amurka tana marawa Turkiya baya, ko mu ce tana marawa 'yan tawaye baya ne ta hanyar Turkiya domin biyan buƙatun Turkiya ɗin nata. Ita kuma Amurka buƙatunta ba shine taimakawa Turkiya ba, zargin da muke kenan, shine taimakawa Isra'ila. To kun ji yadda abubuwan suke kasancewa. Sai dai gwamnatin ta yi shirin martani mai zafin gaske. A kudu maso yammacin birnin Hama, gwamnatin Siriya, kamar da muka faɗi a baya, sun ce sun yi shiri, gagarumin shiri na martani. Ta shirya wata irin runduna ta rashin kan gado mai yawan gaske ɗauke da miyagun makamai domin shirin afkawa 'yan tawaye don ƙwato biranen da suka yi ƙwace. Haka zalika sun jibge sojojinsu masu yawan gaske a wasu yankuna na birnin Homs. An ce sun sanya shinge mai nisan kilomita 7 daga kan birnin Hama. Sun sa shinge, sun jibge sojojinsu. Da haka suna ƙoƙari su ga sun afka, ba a san ta wace hanya za su bullo 'yan tawaye ba. Wallahu ta'ala alam. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka wani yana cikin fituntunu waɗanda suka kunno kai a Gabas ta Tsakiya. Al'ummar musulmi suna cikin ruɗu, suna cikin matsala. Muna roƙon Ubangiji subhanahu ta'ala ya kawo ƙarshen waɗannan fituntunu. Can maƙiyan kuna kashe ku, nan kuna yaƙi da juna. Ba shakka Turawa su ne tushen matsalar musulmai. Turawa su ne tushen matsalar musulmai tare da haɗin kai da suke samu daga wasu Larabawa. Muna buƙatar yi wa Gabas ta Tsakiya addu'a, Allah ya ba ta aminci. Balma duniya gaba ɗaya muna roƙon Allah ya kawo mata aminci. Siyasar duniya wacce Turawa suka kawo bala'i ce ga al'umma, sawa'un da gurguzu, salon gurguzu ne ko da salon jari hujja ne, ko ma da wani salo ne, babu tsarin da ya dace da duniya irin tsarin addinin musulunci. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.